Rahoto na musamman kenan na wasu gwamnoni guda takwas da suka yi tazarce a Najeriya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A ranar Asabar ne dai 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023 aka gudanar da zaɓen gwamnoni da kuma na 'yan majalisun dokoki na jihohi a Najeriya. Yayin da aka sanar da sakamakon wasu jihohi, wasu kuma ana ci gaba da tattara sakamakon. Ga jerin gwamnonin da suka yi tazarce a kan kujerunsu a zaɓen da aka gudanar na ranar Asabar ɗin. Na farko dai ita ce jihar Legas. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓe na jihar Legas, Profesa Adenike Temidayo Oladiji, ya bayyana gwamna mai ci Babajide Sanwo-Olu a matsayin wanda ya samu nasarar komawa kan mulki a karo na biyu. Sanwo-Olu ya samu nasara ne da ƙuri'u 762,134. Sai jiha ta biyu ita ce jihar Gombe. A jihar Gombe ma, hukumar zaɓe ta hannun jami'in tattara sakamakon zaɓen gwamna a jihar, wato Farfesa Maimuna Waziri, ta ayyana Inuwa Yahaya a matsayin wanda ya yi nasarar sake ɗarewa kan mulki da ƙuri'u 345,821. Sai jiha ta uku ita ce jihar Kwara. Hukumar zaɓe a jihar Kwara ta ayyana gwamna mai ci, wato Abdulrahman Abdulrazak, a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen gwamna. Abdulrahman ya koma kan mulki ne bayan samun nasara a ilahirin ƙananan hukumomi 16 na faɗin jihar. Sai jiha ta huɗu ita ce jihar wato Yobe. A jihar Yobe ma gwamna Mai Mala Buni ne ya samu nasarar komawa kan karagar mulki. Mai Mala Buni ya samu nasara ne da ƙuri'u 317,113, inda ya doke abokin karawarsa, wato Sharif Abdullahi na jam'iyyar PDP, wanda ya samu ƙuri'u 104,220 da wato da 259. Sai jiha ta biyar ita ce jihar Oyo. Gwamna Seyi Makinde na jam'iyyar PDP shine ya lashe zaɓen gwamnan jihar. Makinde, wanda shine gwamna mai ci, ya samu ƙuri'u mafi yawa, inda ya baiwa babban ɗan adawa a jam'iyyar wato APC, wato Teslim Folarin, tazarar ƙuri'u kusan 300,000. Sai wato jiha ta shida ita ce jihar Ogun. A can jihar Ogun ma gwamna Dapo Abiodun ne ya ci zaɓen gwamna na jihar da aka yi ranar Asabar. Ya samu nasara ne a karo na biyu ne bayan samun ƙuri'u 276,298, inda ya doke abokin hamayyarsa, wato Ladi Adebutu na jam'iyyar PDP, wanda ya samu ƙuri'u 262,383. Sai jiha ta bakwai ita ce jihar Nasarawa. A jihar Nasarawa ma hukumar zaɓe ta sanar da gwamna mai ci, wato Abdullahi Sule, a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen gwamnan jihar. Jami'in tattara sakamako na zaɓen gwamna a jihar, wato Ishaya Tanko, shine ya sanar da hakan a Lafiya, babban birnin jihar. Abdullahi Sule ya samu damar komawa kan karagar mulki ne da ƙuri'u 347,209. Sai jiha ta ƙarshe, wato jihar Bauchi. Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya sake ɗarewa kan mulki a karo na biyu a sakamakon zaɓen gwamna da aka sanar a ranar Litinin. Jami'in tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar, wato Farfesa Abdulkarim Sabon Muhammad, ya ce Bala Ƙaura ya samu nasara ne da ƙuri'u 525,280. Ya doke babban abokin hamayyarsa, wato Air Marshal Abubakar Sadiq Baba na jam'iyyar APC, wanda ya samu ƙuri'u 432,272. Ƙarshen rahoton kenan.
Amma mai kallo da sauraro, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam. Sannan kuma muna ƙara sanar da kai da cewa kai dai ka kasance da wannan tasha tamu mai albarka domin samun sakamakon gwamna, wato domin samun sakamakon zaɓen gwamna da aka gabatar a Najeriya, wanda aka gabatar a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023, wato ranar Asabar. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke mana addu'o'i da kuma fatan alkhairi, hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode, bisalam.